Duka bayan rabu ne, ɗa namiji, ɗa namiji, ɗa namiji, ɗa namiji, rayuwa. Ɗa namiji, ah, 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 ah. Ɗa namiji da ya mace duka baiwar rabu ce, ɗa namiji ya mace wanda ka samu kai godiya.
Ai wato, ina gaya miki, samun mace irin ki wacce ta iya girki a wani lokacin, Allah zai antuna.
A'a, kai dai ka faɗi gaskiya, ko dai gatse kake min saboda kaga ban iya sha ba.
Haba Aisha, haba Aisha. Ai yabon gwani ya zama dole. Wajibi na ne in yabe ki kuma in yabi abin da kika iya.
To na ji daɗi, na gode.
Na an doyi mama.
Alhaji, wai ya maganar mu na jiya ne? Gashi kuma yanzu baka bani amsa ba, kuma yanzu gashi ka shirya za ka tafi. Buris fa da magana shi zai iya jefa ni cikin wani irin hali.
Aisha, har yanzu babu wani hukunci da na yanke akan wannan magana ta. Amma na da buƙatar ki ɗan ƙara min lokaci in yi nazari a kai. Ba magana ce da zan tsaya in yanke hukunci da gaggawa ba tare da na yi tunani a kai ba.
Eh, haka ne. Amma kaga me zai hana idan ka dawo daga ofis mu zauna sai mu kawo ƙarshen maganan nan. Saboda amincewarka shi zai iya saka farin ciki a rayuwata.
To ni zan tafi ofis. Sai idan na dawo sai mu tattauna.
To, shikenan, a dawo lafiya.
Ni gaskiya wannan abu yana ci min tuwo a ƙwarya. A ce duk mutumin da zai zo gurinka ba zai zo maka da kyakkyawar aniya ba? Gaskiya wannan rayuwar mun nan ya canja. Allah dai ya tsare mu da sharrin zamani.
To amin ya rabbi. Amma abin da nake so da ke shine ƙawata, ki kwantar da hankalinki. Abin da zan ce miki shine ki ci gaba da addu'a. Insha Allah Allah zai fito miki da miji nagari. Mai tsoron Allah wanda kuma ya san mutuncin ya mace. Ai Allah ya fi jarabtan bawa akan abin da yake so, mafita ita ce addu'a a gare sa.
Gaskiya haka ne, ni ko na gode da wannan addu'ar da kika min.
Sannan kuma ina nan ina miki tare don wani babban albishir. Amma ba zan faɗa miki ba sai na gama kammala komai da komai zan sanar da ke komai.
Wannan wani irin albishir ne haka? Sannan kuma wannan wani irin tane da kike mun? Ya kamata ki gaggauta sanar da ni ko zuciyata ta samu natsuwa akan wannan kudirin.
A a a a mm, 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 mm. Ki kwantar da hankalinki, da zarar na gama kammala komai zan sanar da ke.
Ba matsala, Allah ya nuna mana lokaci. Na gode.
Amin ya Allah. Maganar ki gaskiya ne ƙawata. Ni kaina na san mijina ya yi fice. Saboda a yanzu ba za a iya samun kamar mijina ba. Zan baki labarinsa. Amma ina son roƙe ki wata alfarma ɗaya. Idan na baki, ki ma za ki amince min da abin da zan tambaye ki.
Insha Allah na miki alƙawarin duk wata alfarma da kike so a wajena ni zan miki. Saboda kin fi ƙarfin komai a wajena don kin min abin da ba zan taɓa manta a rayuwata ba.
Haɗuwarmu da mijina, wato Alhaji Muttaka.
Wato Aisha, daraja da kima irin ta gidanku ta bani ƙwarin gwiwa da in zo gurinki don neman aurenki. Ina fata dai ban makara ba.
Na ji daɗin wannan maganan sosai, sannan kuma ina maka marhaba da zuwanka. Amma da Allah ina buƙatar ka ɗan bani wata dama in ba za ka damu ba.
To.
Ina son ka bari tukun in shawarar iyayena akan wannan magana.
Aisha, wannan ai ba abin damuwa ba ne. Kuma haka ma ni abin alfahari ne a gare ni. Kuma dama duk wata 'ya ta gari ya kamata ta yi shawara da magabatanta ne, ba wai ta yanke gaban kanta ba. Kuma da wannan na san cewa in Allah da ni ban yi zaɓen tumun dare ba. To je da dai kuka yanke, da Allah sai ki gaggauta sanar da ni ko?
Kar ka damu, insha Allah duk yanda muka yi da su zan sanar da kai.
Godiya nake. To amma idan ba za ki damu ba, sai ina ganin kamar lokaci yayi da ya kamata in barki ko?
Ba matsala.
Na gode, sarauniyar mata.
Kuma dama na zo ne in gaya miki cewa na samu mijin aure. Shi ne ce bari in tambayi shawara daga gare ku.
Shi yasa nake alfahari da ke ‘yata, saboda kina da hangen nesa. To na amince, amma ina buƙatar ki yawaita addu'a da hailala, kuma ki rinƙa istighfari, ki gaya ma Allah. Insha Allahu zai kare ki daga duk wani shiri na shaiɗan. Allah miki albarka.
Amin ya Allah, na gode. Kuma dukkan na ji bayananki, insha Allah zan yi amfani da su.
Haka ne Aisha. Ni kaina a kullum ina yi maki addu'a a matsayinki na 'yata. Kuma insha Allah zan ci gaba da yi maki addu'a har ran da mahalicci zai karɓi numfashina. Allah ya maki albarka.
Amin ya Allah. Na gode.
Sa a gama lafiya.
To akan batun nan dai da muka yi da kai, na je na samu iyayena sun bani ƙwarin gwiwa 100% a kai.
Amma na ji daɗin wannan bayani naki, kuma na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar min ke a matsayin masoyiya ko mata a gare ni nan gaba in Allah ya yarda. Kuma hakika na yi farin ciki. Ni ai a yanzu zan yi gaggawan zuwa ne in ci gaba da shirye-shirye domin manya su shigo cikin al'amarin don su zo gidanku a tattauna.
Alhaji kenan. Ai bai kamata mu yi gaggawa akan wannan abin ba. Kamata ya mu bi shi a sannu a sannu. Na riga na zaɓe ka a matsayin miji. Babu wani abu da zai hana insha Allah in kuma mai duka ya so.
Wato Aisha, a bari ya huce shi ke kawo da rabon wani. Ni kuma a yanzu a halin da ake ciki ba zan yadda in yi sakaci da kyakkyawar mace mai hankali kamar ki ta kubce a hannuna ba.
Hakika haka ne. Na san muhimmancin alƙawari, sannan na san illan sakaci da shi. Amma insha Allahu na riƙe maka alƙawari, ba zan taɓa watsi da shi ba.
Na ji daɗin kalamanki kuma na yarda duk abin da yake fitowa daga bakinki gaskiya ne. Fata na Ubangiji Allah ya nuna mana wannan rana da za mu yi aure ni da ke a matsayin mata da miji.
Amin ya Allah. Wai na Allah ba za ka zo ba ne, ka san kai nake jira?
To jiyo bayan ki mana, ai ga na tsaye a bayan ki. Aisha, dan Allah ki haƙuri, na san ranki ya ɓaci, wallahi gosulo ne da ƙyar na samu na fita. A hakan ma fa na zo na ajiye mota a bakin gate na tako da kafa wai dan dai in cika alƙawari.
Amma dai ka san tun ɗazun nake jiran ka ko? Na shirya. Ko dai ka samu wata tafi ne a hanya?
Haba Aisha, me yasa kike faɗan irin wannan magana? Na samu wata tafi ki kuma? A ina? Kin ga, dan Allah ki haƙuri. Wannan shine dalilin da yasa ne latti kuma ai gani na zuwa ai. Ni fa a rayuwa ba na son abin da zai bata miki rai. Ki haƙuri dan Allah masoyiyata.
To shikenan, na haƙura.
Ko ke fa? Duk gaggawan nan fa da nake fa, Wai dai in zo ne mu yi shawara da ke kuma miki albishir. Duk wani shirye-shirye da yake gefe na ni fa a yanzu na gama. Yanzu abin da yake gefen ki nake so ki jero min jerin list. Ni kuma in ɗauki kuɗi in baki ke ma ki je a wuce gurin.
Na gode, Allah ya ƙara buɗe.
Batun waƙa. Wani mawaƙi yake so ya mana waƙan auren mu? Akwai Nazifi, akwai su a ci mota, akwai su ɗan soja, akwai su Cash Money, akwai su tuna mana. Wa kika fi so a ciki? To, Aisha, da farko sai dai mun ce mu gode wa Allah ko mu ƙara gode wa Allah kasancewar ni'ima da ya mana yau muna zaman ma'aurata. Allah ya tabbatar mana zaman lafiya mai ɗorewa da kuma riƙon amana da gaskiya a tsakaninmu. Dukkan wani zai zama mana matsala kuma a rayuwarmu ta aure da rayuwarmu ta duniya, Ubangiji Allah ya kawar da shi a gare mu. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cewa idan ka yi sallah raka'a biyu ka gode wa Allah bisa ni'imar da ya maka, kuma ka yi addu'a kamar haka. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Allah ka amsa mana ibadunmu. Da kuma ɗan abin kwaɗayi ne da ba a rasa ba. Bari mu ki ta yi. Bismillah. To, wai shi, wai in tambaya. A matsayin na amarya, da yanzu abin da aka tashi da ruwa ne masu kyau. Duniya sai ta gani kike noma. A, ke? Aisha? Wanki kuma da kanki? A, to bari in zo in taya.
A'a. Kaga. Kayan bacci fa nake wankewa fa.
Bari dai kika ikon Allah.
A to ai kuma na gama. A'a, ba sai ka saka ba, wallahi na riga na gama.
Saurara, saurara. Saurara Aisha. Menene amfanin zaman tare? Kina amarya? Duk aiki da zaki alƙawari ne tare za mu yi. Saboda haka ba nan.
Kun kwantar da hankalinka, ni na riga na gama.
To shikenan, me amfanin ka miki aikin to da aka yi? Yanzu bari ni in shiga kicin in shirya mana girki, ki shirya yau girki da zaki ci. Yau girki da zaki ci.
Kada ka cika mana gishiri da magi a cikin girkin.
To nan me ya kawo ki? Ya kamata ki san fa nan fa ba asibiti ba ne, ba sana ki nuna kin fi ni kwarewa akan allura. Nan gida ne kuma kicin ne, ni ma zan nuna kwazo na a kicin kuma in ciki ji daɗi.
Lallai kan, ni fa a ko ina gwana ce. Ai girkin ma kai kanka ka san na fi ka iya, saboda idan ka ci girki na babu abin da kake sai santi.
To ai daɗin ta ni biki taɓa yin girki na manta hulata ba, amma ni ko idan na yi sai kin manta ɗan kwalinki.
To shikenan naji. Duk ranar da na ƙara dafa abinci a cikin gidan nan ka ci kai santi, wallahi sai na yi rikodin na ajiye a cikin wayana, saboda ka daina mun musu, ka gane cewa a ko ina ni gwana ce.
To yanzu za ki zo ki karɓa ne ko za ki tafi ki bani yi aiki na?
A'a dai dafa. Dafa.
Shike. To ki jama ya yake kika samu ido.
Zan dafa mana, zuba mu ga me za ka zuba a ciki tukun.
Yau tuwo za a yi a gidan nan.
Gudu ake ba. Kin gan shi? Shi ya kama da wannan ko? Fito da wancan fito. Jiyo jiyo jiyo. Shi ne idan kika yi wannan, kin gane? Sai mu zo mu haɗa da wannan.
Alhaji, gaskiya na gode, Allah ya saka da alkhairi da irin ƙarfin gwiwan da kake bani akan karatuna.
To in ban da ke Aisha, idan ban miki ba wa zan wa? Bugu da ƙari kuma in taya ki da addu'ar fatan Ubangiji Allah ya baki ikon cin jarrabawa da kuka sa a gaba.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To amma a yanzu ma ai kamata ya ma ai mu je mu kwanta, tunda kin ga gobe samu ko za mu yi dukkan mu. Ke makaranta ne ofis. Ko kuma zan bari ki ci gaba, to ki ci gaba.
Ɗa namiji da ya mace duka ba. Ɗa namiji da ya mace duka bayan rabu ne. Ɗa namiji, ɗa namiji, ɗa namiji, ɗa namiji, rayuwa. Ɗa namiji, ah, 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 ah. Ɗa namiji da ya mace duka baiwar Rabu ce. Ɗa namiji, ya mace, wanda ka samu kai godiya. Ɗa namiji da ya mace duka bayan Rabu ne. Ɗa namiji, ɗa namiji, ɗa namiji, ɗa namiji, rayuwa. Ɗa namiji, ah, ah, ah.